Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, ga cikakkun labarai, farko ga kanin su. Tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ce har yanzu yana nan daram cikin jam'iyyar APC kuma ba shi da wata aniya ta fita daga cikinta. 'Yan bindiga sun yi garkuwa da mutane 10 a jihar Kaduna. Ƙungiyar ɗalibai ta Najeriya NANS ta yi allawadai da ƙarin kuɗaɗen kira da aka samu a Najeriya. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufai ya ce da masaniyar shugaba wato Muhammadu Buhari ya fice daga cikin jam'iyyar APC. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran dare. A yau dai muna Alhamis 13 ga watan wato Ramadan shekara ta 1446 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 13 ga watan Maris ɗin shekarar 2025 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da masu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ce har yanzu yana nan daram cikin jam'iyyar APC kuma ya fi so a dinga danganta shi da ita. Buhari ya musanta tunanin sauya sheƙa zuwa wata jam'iyyar ta daban. Hakan ya biyo bayan furucin da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufai ya yi kan cewar da sanin shugaban Buhari ya koma jam'iyyar SDP. A cewar Buhari, yana nan cikin jam'iyyar APC kuma zai yi duk wani abu da zai bata nasara. A wata sanarwa da kakakin tsohon shugaban Malam Garba Shehu ya fitar a yau, ya ce ya yi ƙarin bayani ne domin kore shi dukkanin wani shakku da kokwanto dangane da ci gaba da zamansa cikin jam'iyyar. Ya ce ba shi da furuci akan jam'iyyar da ya wuce godiya domin ita ta ba shi damar mulkin ƙasar har sau biyu cikin shekaru 8. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i ya ce bai bar jam'iyyar APC ba har sai da ya tuntuɓi tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari. El-Rufai ya bayyana haka ne a wata tattaunawa da BBC ta yi da shi dangane da komawarsa cikin jam'iyyar SDP. A cewarsa ba shi ne ya bar jam'iyyar ba, jam'iyyar APC ce ta bar shi. Sannan ya ma fi ƙaunar a ce korarsa aka yi daga cikinta maimakon fita da kansa, saboda furucin da ya yi a baya kan cewar duk lokacin da ya fita daga jam'iyyar ƙarshen siyasarsa ne ya zo. El-Rufai ya ce bai ji haushi ba domin ba a bashi muƙami ba, domin shugaba Bola Ahmed Tinubu a baya da kansa ya roƙe shi domin ganin ya shiga gwamnatin domin taimakonsa. El-Rufai ya bayyana ficewarsa daga jam'iyyar APC a ranar Litinin tare da komawa jam'iyyar SDP. Gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani ya sha alwashin kammala dukkanin ayyukan da tsohuwar gwamnatin jihar ta bari ba tare da ta kammala ba. Gwamnan ya bayyana haka ne yayin ƙaddamar da ci gaban aikin titin Kabala Kwastan zuwa Aliyu Makama da aka yi kaso 30 na aikin a baya. Ya ce gwamnatin ta gayyato 'yan kwangilar da ke ayyuka da ba su kammala ba domin ganin an kammala dukkanin ayyukan da aka bari a kan lokaci. A cewar sa, hanyar na da matuƙar muhimmanci saboda yadda ta haɗa tituna daban-daban na jihar Kaduna. Sannan kuma wata dama ce ga matafiya masu dogon zango domin bin hanyar. Gwamnatin dai ta sha alwashin gina tituna masu tsawon kilomita 50 a dukkanin faɗin ƙananan hukumomi 23 na jihar. Masu kallo da sauraro, labaran dare kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV.
Kuna damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266 ko 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Assalamu alaikum, ina masu sha'awar ɗaukar nauyin karatuttukan addinin Musulunci, to ga dama ta samu. Duba da gabatowar wata mai girma da falala na Ramadan, Matashiya TV na farin cikin sanar da ku cewa ta shirya kawo muku karatuttuka da suka shafi addinin Musulunci don neman lada a gurin Allah. Ƙofa a buɗe take don ɗaukar nauyin karatuttuka kamar haka: Tafsirin karatun Alkur'ani mai girma daga bakin malamai, karatuttukan littattafan addini daga bakin malamai, kiran sallah, addu'o'in barka da shan ruwa, saƙonnin faɗakarwa da dai sauransu. Matashiya TV za ta iya kawo muku tafsiri da karatuttuka daga bakin malamai daban-daban kai tsaye, ko kuma ɗauka a sanya muku a shafukanmu na YouTube, Facebook, TikTok, Instagram da sauran dukkan shafukan sada zumunta. Ga masu son ɗaukar nauyin shirye-shiryen, maza ku garzayo ofishin Matashiya TV da ke namba 1 ba France Road da ke kan titin zuwa Sabon Gari a Kano. Ko kuma ku tuntuɓi lambobin waya kamar haka: 07060859911 ko kuma 08096399266.
Dukkaninmu jikinmu na buƙatar kayayyaki masu gina jiki da ƙara lafiya, amma za mu samu kayan gina jikin ne daga man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Ingantaccen man girki na Alrayyan Vegetable Oil wanda aka samar daga ingantattun kayan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam.
Babu shakka akwai sinadarai masu inganta lafiyar jikin ɗan adam a cikinsa.
Mun karɓi shawarwarin likitoci da masana kiwon lafiya da suka dinga ba da shawara akan a dinga amfani da man girki da aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa. Domin kula da lafiyar jikinmu, muka zaɓi amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil saboda ingancinsa da kuma daɗin ɗanɗanonsa a cikin girki. Akwai manja da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai wanda aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali. Akwai mazubin jarka mai ɗaukar lita 5, akwai mazubi mai ɗaukar lita 10, akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Ana samun sa a ko'ina a faɗin Najeriya. Alrayyan Vegetable Oil, man girki da ya dace da ku.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada ku manta dai labaran kuke kallo da sauraro daga ɗakin labarai na Matashiya TV da agogonmu ke cewa ƙarfe 8:44 na dare, kuma wannan gurbi ne da za ku iya tallata a hajar ko za ku iya tuntuɓar lamba 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Ƙungiyar ɗalibai ta Najeriya ta yi watsi da ƙarin kuɗin kira da aka yi wanda kamfanonin kiran waya na Najeriya suka yi a kwanan nan. Ƙungiyar ta bayyana haka a matsayin rashin adalci ga 'yan ƙasar. A wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun sakataren ƙungiyar na ƙasa, Comrade Anzaku Shedrack, da kuma mai jami'in hulɗa da jama'a na ƙungiyar, Comrade Samson Ajasa, ƙungiyar ta yi Allah wadai da ƙarin da aka yi, wanda ta ce lamarin sai ya fi shafar ɗalibai da kuma matasa waɗanda suka ta'allaka da sadarwa. A cewar ƙungiyar, ƙarin kuɗin kira da data da aika saƙonni da kamfanonin kiran waya suka yi a kan lokaci, wato lokaci sun yi ne a lokacin da 'yan Najeriya ke fafutuka wajen fama da matsalar tattalin arziki. Ƙungiyar ta bayyana damuwarta dangane da tsadar kiran waya da kuma data da aika saƙonni da aka shiga a wannan lokaci. Sannan ta baiwa kamfanonin awanni 72 domin ganin sun soke ƙarin kiran da aka yi, wanda suka baiwa ministan sadarwa da tattalin arziki wato awanni 72 domin ganin an mayar da tsohon farashin da ake amfani da shi a baya. Ƙungiyar ta ce za ta tsaya tsayin daka wajen ganin an tabbatar da adalci da walwalar 'yan ƙasar har ma da 'yancinsu.
Majalisar Dattawa a Najeriya ta sake yin sammacin mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaro Malam Nuhu Ribadu da sauran shugabannin tsaro. An yi sammacin nasu ne tare da buƙatar su bayyana a gaban majalisar saboda ƙaruwar rashin tsaro da ake fuskanta a ƙasar a 'yan kwanakin nan. Daga cikin waɗanda aka yi sammacin akwai mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaro Malam Nuhu Ribadu da shugaban sojin sama na Najeriya da shugaban sojin ƙasa da kuma shugaban sojin ruwa. Sauran sun haɗa da wato babban sufetan 'yan sanda na ƙasa da kuma shugaban hukumar tsaro ta DSS da shugaban hukumar tattara bayanan sirri ta ƙasa. Da yake bayani dangane da batun, shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya ce a baya an yi sammacin su amma ba su samu zuwa ba saboda haɗuwar al'amura. A ranar 19 ga watan Fabrairu majalisar ta yi sammacin dukkanin wato shugabannin tsaron domin yin bayani dangane da zargin da aka yi na amfani da kuɗaɗen da ake tallafawa Najeriya daga ƙungiyar USAID da ake zargi ana amfani da kuɗin wajen ɗaukar nauyin mayaƙan Boko Haram. A dai kwanakin nan kuma an samu ƙaruwar hare-haren 'yan bindiga da na mayaƙan Boko Haram. A nan kuma wasu da ake zargin bindiga ne sun yi garkuwa da mutane 10 a wasu ƙauyuka da ke ƙaramar hukumar Kajuru a jihar Kaduna. Lamarin ya faru a jiya Laraba yayin da 'yan bindigan suka shiga unguwar Yashi Marabar Kajuru sannan suka sace mutane shida. Haka zalika a ƙauyen Makyalli sun jikkata mutane biyu da raunata wato da raunin harbin bindiga wanda tuni aka kai su asibiti domin ba su kulawa. A cikin ƙauyen dai sun yi garkuwa da mata guda biyu da suka haɗa da Zulai Yahaya da Rahina Yahaya. 'Yan bindigan sun yi kuma garkuwa da wasu mutane biyu a ƙauyen unguwar Mudi Doka da ke ƙaramar hukumar. Zuwa yanzu 'yan sanda ko mahukuntan gwamnatin jihar ba su ce komai dangane da batun ba. A yanzu haka ƙarfe 8:48 na dare, kuma da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran dare a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tayar, ni da na karanta Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa da fatan Allah ya karɓi ibadunmu, amin, mu kwana lafiya.